Wai shin mata, me kuke ji ne a cikin wannan maɗigo da kuke yin sa? Ke a matsayinki na 'yar mace, don kin kwanta a gadonki, kin buɗe ƙafafunki, kina romancing ɗin kanki, kina shashafa ɗuwawunki, kin buɗe nonuwanki, kina shashafawa, kin kwanta kin yi tsirara haihuwar uwarki, kina ta yi ke kaɗai, ko daɗin me kike ji? Kina ɗauka a bidiyo, ki tura ma ita masoyiyar taki, wai don ta gani, sha'awar ta ya tashi, sai ta kamo hanya ita kuma zaƙai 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 ta zo har inda kike, saboda wai ku biya wa junanku buƙata. Meye riban wannan abu da kuke yi fi sabilillahi? Meye riban shi, meye daɗin shi? Ke kin yi, kin ji daɗi, kin tura mata, kin tayar mata da hankali, ta zo. To ita da hankalin nata ma ya tashi, na menene hankalinta zai tashi? Yanzu dan kin ga 'yar uwarki mace ta buɗe gindinta, ta ware ƙafarta, hankalinki zai tashi na menene? Ko kin ga ta buɗe nonuwanta, hankalinki zai tashi na menene? Ko ki ga ta yi kwalliya ta yi kyau, hankalinki zai tashi na menene? Menene a jikin 'yar uwarki mace da babu a jikinki, wanda ke in kika ganta ta yi wani abu ma har take burge ki, wai har na tashin hankali ba na yabo ba? Meye riban shi? Kuna fama da yunwa, da talauci, da masifu, da bala'i da suka ishi mutane a ƙasa. Bai ishe mu ba? Sai ana daɗa ƙara mana da wasu abubuwa wanda sai a tarihi aka faɗe su, amma yanzu ga shi sun riga sun iso gab da mu. Meye riban ki in sa ta zo ta kama ki, tana nuna ai ke ce masoyiyarta, in ba ke ba sai rijiya, in ba ke ba za ta mutu, in ba ke ba za ta sha fiya-fiya, in ba ke ba za ta kashe kanta. Ke har tana kishin ki, wai ke baki isa ki amsa wayan namiji ba. Ke baki isa ki kula wata mace ba sai da izininta. Ke baki isa ki je ki yi wani abu ba sai da izininta. A'a, ƙiyayyan da kuke yi wa junanku, da a ce haka mata ma.